Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, barkanku da wannan lokacin, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Game da gasa da muka bayyana muku cewa za mu gudanar a wannan tasha ta Limamin Tsakar Gida, ta fitattun ƙarshen shekara. Shirye-shirye suna ta kankama, na san kun ji ni shiru, wasu sun fara ƙorafin cewa har yanzu ba a bada sanarwa ba. To a yau ga sanarwa, muna masu sanar da ku cewa da yadda Allah, 9 ga watan nan da muke ciki za a fara gudanar da wannan gasa. Da misalin ƙarfe 7 zuwa 8 na dare, misali daga ƙarfe 7 za a fara tsammanin zuwan labari, zuwa ƙarfe 8 kowane labari da zai kasance a cikin wannan gasa mun wallafa shi. Kamar yadda muka saba a wannan tasha, muna kawo muku labarai ne guda uku a kowace rana. Haka a cikin wannan gasa ma labarai uku uku ne za su dinga zuwa muku a kowace rana. Wanda a yanzu maganar da nake muku, mun tantance labarai guda 10 da za su fito a cikin wannan gasa. Mun kuma zauna da marubutan, mun daddale, mun zaɓi waɗanda za su kasance labarai na farko da za mu fara karantawa. Wanda mun yi abin cikin nasara, marubutan sun ba da haɗin kai, an fidda jadawali, an zaɓi waɗanda za su kasance a jeri na farko ba tare da wata damuwa ba. Wanda wannan shi ma alamun nasara ne da yadda Allah. Kuma da wannan nake ƙara godiya ga marubutan da yadda suka ba da haɗin kai akai komai cikin nasara. Kamar yadda sanarwa ta gabata a baya na yadda tsarin gasar zai kasance, mun sanar da ku cewa da likes za mu yi amfani wajen tantance wacce ta yi nasara a cikin wannan gasa. Ma'ana, wacce ta samu likes mafi rinjaye a kashi 10 na labarinta da muka kawo, ita ce ta yi nasara, sai mai bi mata ta zo ana biyu, mai bi mata kuma ta uku. Wanda rago guda bakwan kuma za su kasance cikin waɗanda suka samu certificate na nomination, cewa sun kasance a cikin nominee da suka fafata gasar fitattun ƙarshen shekara. Baya ga haka kuma za a biya su kuɗin littafinsu da aka karanta, kamar yadda muke biyan kowace marubuciya a lokacin da ba lokacin gasa ba. Sannan mun samu wata sanarwa cewa akwai wata tana bin marubuta tana cewa su turo tsakuran labari domin tana daga cikin alƙalan da suke tantancewa a shirin fitattun ƙarshen shekara. Wanda kuma wannan ba haka bane. Duk wata marubuciya da wani ya mata magana a matsayin ɗan tsakar gida, idan har ba ni bane, ba kuma marubuciya Khadija Abdullahi Hajji ce ba, to tabbas ba daga tsakar gida aka yi mata magana ba. So duk wanda yake wannan kuma Allah ya shirye sa. Allah sa ba wani mugun abin ake so a yi ko dan fara ba, domin mu ba mu aiki kowa ya karɓi tsakuran labari ba. Mun ba da lambobin da za a turo labari, in dai ba wa'annan lambobin ba ne suka yi maka magana, to ba daga tashar tsakar gida aka yi muku magana ba. Sannan game da ku masu saurare, duk da dan ku ake yin wannan abin a zaɓi muku labaran da za su ƙayatar da ku. Kan daɗin ya yi muku yawa. Amma duk da haka, wannan masu saurin yin comment ɗin, ni ce ta farkon yin comment, ni ce ta farkon yin comment. A wannan karan su ma ba za a yi gasa a gama ba tare da an sallame su ba. Kamar yadda sanarwa ta gabata, wanda ya fi kowa saurin yin comment yana da kyautar 100,000, wanda kuma ya fi yin comment mai ma'ana shi ma yana da kyautar 100,000. Duk da dai ba ƴar ƙaramar gasa ba ce da za a yi ta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci a ƙare ba. Gasa ce da za ta ɗauke mu watanni wanda muke sa ran za ta kai mu har zuwa ƙarshen shekara. Amma kuma na san wannan ba zai zama wani abu mai tsawo ba. Kasancewa 'yan tsakar gidan da suka kasance a tsakar gida wasu sun fi shekara 7, wasu sun fi shekara 6. Suna ta bibiyar tashar tsakar gida. Ina kuma ga cewa an sa wata gasa ta wata 5 wanda kamar yau ne za a ga ta ƙare da yadda Allah. Na san za ku kasance cikin bibiya don ganin wace ce za ta yi nasara. Sannan kuma ina mai tabbatar muku da cewa labaran da muka zaɓo, insha Allahu ba a yi zaɓen tumun dare ba. Za su ƙayatar da ku kamar yadda muka yi tsammani. Daga ƙarshe ina mai baku haƙuri ga duk wani abu da aka yi na ba daidai ba da wanda za a yi a nan gaba. In tunatar da ku kuma cewa wannan gasa karo ne na farko. Dole da abin da za ka yi na farko sai an samu kurakurai. Wanda kuma da kurakuran ne za mu gane gyara yadda insha Allahu a gaba ba za mu ƙara maimaita wa'annan kurakurai ba. Ragowar marubutan da suka turo littattafansu kuma ba su samu kasancewa a cikin wannan gasa ba. Su kaddara haka Allah ya riga ya rubuta. Babu yanda za a yi. Wasu ba su cika ƙa'ida ba, wasu kuma ba su samu masu alƙalanci sun zaɓo labaransu ba. Ba wai fadan labaransu ba su yi daɗi ba ko kuma ba su cancanta a saka su ba. Illa dambu ne in yi yawa baya jin mai. Ina mai tabbatar muku mun samu novel sun kusa 50 da suka shiga cikin wannan gasa. Wanda a hakan karo na farko ne mun saka kuma a ƙurataccen lokaci, kuma mun saka ƙa'idojin da wasu suna ganin ƙa'idojin dole suka haƙura ba su shiga ba. Na tabbatar a nan gaba akwai jan aiki. Amma ina so ku sani, duk wani abu da aka ce na gasa ne ko na zaɓe ne, to mutum fa ba shi yake yi ba. Wanda zai yi nasara tuna Allah ya riga ya san sa. Duk wani abu da muke yi kawai mu muna yin wani abu ne da Allah ya riga ya tsara shi. Namu kawai gudanarwa ne. Da fatan waɗanda ba su yi nasara ba za su fahimce mu, kuma za su tara a karo na gaba. Allah ya ba mu nasara, ya sa mu fara a sa'a mu gama a sa'a, ya sa kuma mu fita kunyar ku masu saurare. Naku har kullum Umar Mai Sanyi, Limamin Tsakar Gida.